Zo ka ga wannan, zo ka ga wannan, ka ga yayi da dukiya, yaya yayi da alfarma. To shi zaka kalla kai koyi da shi a wajen tasarrufi da dukiya. Ka je ka karanta rayuwar manzan Allah, ka ga wani ɗan adam ne ya taɓa samun dukiya kamar sa. Shi ne wanda ice gaba ɗayan mafatu kunuzul ardi, Allah ya halarto da mabuɗan ya saka a cikin hannunsa. Duk mabuɗin arzikin ƙasa fa. Mutane ba su gane zancen shugaba ba, a gane shi ba. Wani irin wata irin teku ce a gaban kaunu gaba ɗaya da take haɗiye komai. Haka Allah yi shi. Ya ce utitu mafatiya khaza'inil ardi wa ju'ilat fi yadi, a hannuna aka sa su, duk sarrafa su yana hannuna. Mabuɗan arzikin ƙasa fa, su na zamaninsa ji suke, ba su sanya lamarin yake ba. Mu ne nan muka zo muka tarar da me ake nufi da mabuɗan ƙasa, menene taskokin ƙasa, menene arzikin da ɗan adam zai tona ƙasa ya ɗauko ya yi arziki da wannan arzikin. To sai da lojodi ya ce a hannuna aka sa buɗewa da rufewa. Tsiran Allah da aminci sabbata a gare shi. Wasu malaman, wasu masana da irin abin da Allah ya haska musu, suka ce lokacin da aka haife shi, lokacin yana gidan Saida Halima, lokacin da mala'iku suka zo suka kwantar da shi aka tsaga ƙirjinsa, da aka buɗe ƙirjin aka fito da wannan zuciya, aka tsaga ta aka fito da wani abu daga ciki. To wannan abun a cikin ƙasa aka saka shi, daga jikin zuciyar shugaba aka ciro shi, sai aka saka shi a cikin ƙasa. Daga nan Ubangiji i zayyana cikin ƙasa da baramun arziki. Daga wannan sirrin da aka ciro daga zuciyar manzon Allah, daga nan komai na arziki ya samu, daga nan komai na sirrin ƙasa ya samu. In ji wasu daga cikin ma'abota haske suka ce haka abin yake. To idan ka ce kai baka gano wannan magana ba, to ya faɗa maka ya ce duk mabuɗan arzikin ƙasa an kawo masa su kuma an saka a cikin hannunsa. To ya kake ganin wadatar wannan? Arzikinsa ba iyaka, samunsa ba iyaka, sai Allah. Saboda haka sai Alƙali Iyad ya ce to ka yi duba zuwa ɗabi'o'in shugabanmu, ka zo ka ga halayensa da ɗabi'arsa filmali a cikin dukiya.
تجده قد أوتي خزائن الأرض ومفاتيح البلاد.
Eh, to ka gani, za ka samu shi shugaba hanyar samunsa ta bambanta da hanyar da ɗan adam yake samu. Shi ɗan adam gaba ɗayan samunsa a cikin hikimatu ne. Haka nan na farko shine hirasatu, noma. Duk ɗan adam da ka gan shi da kuɗi, to wallahi ta ɗayan wannan hanyoyin guda guda huɗu ya same su. Ko ta hi shine hirasa, noma, a ce mawadaci ne, manomi ne. Ko ta ɓangaren kaulasan shine kasubu kenan, tsarurin aiki, shi mai fenti ne ko kafinta ne ko mai ƙira ne ko baduku ne ko dai wani abu da ake yi, ko tsururin hannu ya je iyi kaza, isai kaza, isai kaza. To tayu ta nan yake samu, ko kuma a'a ba ta nan yake samu ba, ta mimun yake samu, mirasu kenan. Eh, gado ba shi ya sha wuyar ba, wani ne isha wahala, isha wahalar irin masu gadin nan na jiya da muka faɗa. To shine kawai zai zo itarar dukiya ba iyaka a gabansa. To daga nan kuma sai tijaratu ta cikin hikimatu, wannan taɗin ta ƙarshe. To iyakar inda kowa yake samu kenan.
Ko shugaban ƙasar duniya ne in akwai shi, to iya inda yake samun kuɗi kenan. To banda sayyidul wujudi, shi cewa aka yi utitu mafatiha khaza'inil ardi. Wai taba ganin nan gurin? Babu wallahi, babu. An bani mabuɗan arzikin ƙasa duka, waju ilat fi yadi, kuma a hannuna aka sa su. Ji shugaba. To hanya ta farko kenan, mabuɗan arzikin ƙasa shi aka bawa.
ومفاتيح البلاد.
Duk mabuɗan garuruwan duniya shi aka bawa.
وأهلت له الغنائم ولم تهل لنبي قبله.
Shi aka halatta wa ganimar yaƙi, babu annabin da aka halatta wa kafinsa.
وفتح عليه في حياته صلى الله عليه وسلم بلاد الحجاز واليمن.
Sannan a rayuwarsa ne aka buɗe garuruwan Hijaz da garuruwan Yaman.
وجميع جزيرة العرب.
Duk gaba ɗayan jaziratul Arabi a rayuwarsa aka buɗe su, abinda wani sarki a duniya bai taɓa tasama wannan ba. Ya zamanto duk wata zakka da za a karɓo tana hannun shugaba. Duk wani abu da za a kawo ina gurin shugaba.
وما دانا ذلك من الشام والعراق.
Da abin da ya kusanci wancanan kana daga Sham da Iraq.
وجلبت إليه من أخماسها وجزيتها وصدقاتها.
Duk wani humusi shi ake kawowa, duk wata jizya shi ake kawowa, duk wata zakka shi ake kawowa.
ما لا يجبى للملوك إلا بعضه.
Abinda duk wani mai mulkin duniya a kaso 1000 na abin da ake kawo manzan Allah, to shi kaso ɗaya yake samu. Kowane mai sarauta ne a duniya.
وهادته جماعة من ملوك الأقاليم.
Shi ne wanda sarakunan sassan duniya suka dinga aiko masa da kyaututtuka. Allah kaɗai ne sun yawan kyaututtukan da suka dinga aiko mar da su.
فما استأثر بشيء منه.
Amma shugaba sallallahu alaihi wasallama duk hanyoyin nan da ake faɗa na kuɗi bai taɓa zaɓar kansa da wani abu guda ɗaya ba. To a nan akwai abin mamaki, a nan akwai fitila mai ƙarfi da take haskawa kaunu cewa wannan daga Allah yake, daga Allah yake, daga Allah yake, da gaskiya ya zo. Isa Allah ya ambace shi sayyidina Siduku, shine gaskiya.
ولا أمسك منه درهما.
Bai taɓa ɗaukan dirhami ɗaya ba ciki.
بل صرفه مصارفه.
Bari dai da an kawo su inda za a kai su nan yake kai su.
وأغنى به غيره.
Aikin da yake yi sai i wadata wani, ya wadata mutum ya bashi yanke talauci, ya ce je ka.
وقوى به المسلمين.
Kuma ya ba wa musulmai ƙarfi da wannan dukiyar.
وقال:
Sai ka ji ya ce,
ما يسرني أن لي أودا ذهبا يبيت عندي منه دينار.
To kaji galibin inda wasu ba sa fahimtar abin, shi fa wannan abin na rayuwarsa ba fa ittirarin yake zuwan ba, wai dole mu ne muke gamuwa da wannan. Ka tashi kana sha'awar wannan, sha'awar wannan, kana buƙata a siyo ma kaji ko a siyo maka wani abubuwa da za ka ji annashuwa a zuciyarka. Waɗannan abubuwan sai an kashe 50,000, kai kuma ₦300 ne da kai. Yanzu haka kana ji kana gani wannan kwaɗayin da musiba za ta dinga babbaka ma zuciya, amma haka za ka haƙura. Iddiraran kenan. To shi shugaba ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi ikhtiyaran ne aka kawo dukiya, babu abin da ike jin daɗi irin ya dinga rabawa, ya dinga rabawa. Shi sa za ka ji shehu yana cewa ya uɗi biyum nahu wa yusrahu.
الله.
E, ka taba ganin mai bayarwa da dama da ɗaya damar duk ita bayarwa? Sallallahu alaihi wasallam. To shugaba ya ce ni ba zai yi in ji daɗi a raina ba a ce ina da tarin kuɗi da suka kai yawan girman dutsen Uhudu. Eh, duk ran da mun karanta wannan hadisin, duk ran da Allah ya kai ka Madinatul Rasuli, je ne a kai ka gaban dutsen Uhudu, to ka tuno kuma wannan maganar da ya faɗa. Ya ce ba yadda za a yi in ji daɗi a ce dukiyar da nake da ita ta kai yawan tudun dutsen Uhudu, amma a ce rana ta fito ta faɗi ban rabar da wannan dukiyar ba, to hankalina ba zai kwanta ba.
إلا دينار أرصده لدين.
Kawai idan ka ga na bar abin da zai kwana, sai dai in ajiye dinarin da ya zama gobe zan biya bashi da shi idan wani yana bi na bashin, saboda shi ne mai aikin cewa ibta alayya, je ka labci kaya, idan an zo neman biyan bashi ka taho gurina, ni ne zan biya. Shugabanmu kenan, sallallahu alaihi wasallama. Da aka sai wasu su dinga cewa kaza kaza a cikin wannan abun. A'a, shi rayuwarsa ce a hakan nan malam, rayuwar da Allah ya rantse da ita, kai ina za ka iya sa ma'aunin da wai lalle a ma'auninka haka rayuwar za ta zama? Ba za ka iya ganewa ba.
وأتته دنانير مرة.
Wata rana dinarai da yawa sun zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقسمها.
An ce da aka kawo wannan dinaran, kuɗi nan fa su ne haƙiƙa kuɗi fa malam. Aka ɗauko wa'annan namu ɗin nan bandar bandar 'yan dubu dubu ɗin nan, ba kuɗi ba ne wannan, masu wakilcin kuɗi ne. Kuɗinmu ba kuɗi ba ne a haƙiƙaninsu, ba su ne kuɗi ba. Haƙiƙa kuɗin da Allah ya ajiye wa ɗan adam ya amfani da su min awwalid duniya ila akhiriha shine az-zahab wal fiddatu, da dinare da azurfa. Wannan su ne kuɗi a haƙiƙa halara. Yanzu in ka ji kuɗinmu ya sauko, kuɗi sun hau sama, to dinare ne. Idan ya hau ƙasa, suka yi ƙasa, dinare ya sauka. Su ba kuɗi ba ne, waje ne na saɓanin malamai. Wasu suna cewa kuɗi ne, wasu suna cewa a'a, dinaran ne da tsadarsa ta kai munta har tsada, ya fi ƙarfin a fito da shi a yi ta tabaduli da shi a duniya. A halicci waɗansu takardu su zama wakilansa, shi dinaran ya koma ɓoye su dinga wakiltarsa a duniya. Da haka har yau a kasuwar duniya sai ka ji an ce dinare ya yi sama ko dinare ya yi ƙasa. To shi shugaba ba irin na takardar nan aka kawo ba, ainihin zinaren ne aka kawo. Ce da aka kawo su, sahabatu ba su taɓa ganin wannan dukiya mai yawa kamar haka ba. To da aka kawo, abin da suka ji ya ce a samu wani gu a jikin masallacinsa a jibge sa nan. Kaji fa yanzu malam, kai yanzu a ce ga kuɗin oda ka an sai kayan da ka kawo oda duk an sai da su, ka ce a ajiye su a garejin gidanka, za ka iya haka? Ba za ka iya ba. Don ka shiga gidan ma ji za ka yi kama akan ƙaya kake, saboda ruhinka yana waje. To shi shugaba sai ce a ajiye su a cikin masallacinsa. Da suka kwana a nan, da asuba ta yi ya fito aka yi sallah. Wani sahabi ya ce bai taɓa ganin yadda shugaba kamar ma bai ce a ajiye kwabo a gurin nan ba. Da aka idar da sallah ya tashi ya shiga gida kur, ya manta da su. A zahar ta yi aka yi sallah, suka ga kamar ma bai ce a ajiye komai a gurin ba. Ya tashi ya shiga gida, yadda aka gaya masa ce ga wannan kuɗi fa ya Rasulallah. Ya ce to ku ɗauko su. To nan fa ya zauna malam, aka soma faƙa samaha, nan ya dinga raba su.
وبقيت منه ستة.
Da idin gabayarwa, idin gabayarwa, sai da kuɗin nan suka faru suka ƙare gaba ɗayansu, saura ƙwaya shida kurin suka yi saura.
فدفعها لبعض نسائه.
Sai ya ce da iyalinsa, ɗaya daga wasu sun ce sai da Maimuna ce, sai ya ɗauka sai ce to in ajiye wa'annan guda shidan nan.
فلم يأخذه نوم حتى قام وقسمها.
To da izo da daddare zai kwanta, ya rintsa zai rintsa hakan nan, sai ya ji gida ba zai zaunu ba. Ya tambaye ta me yake faruwa haka? Ta ce ɗazu dai ka bani kuɗi ka ce na ajiye. Sai ce to kawo su. A duhun daren ya fito ina domin ya ba wa kowa abin da ya ishe shi. To yake neman wa za a samu a bawa wannan ƙwaya shidan nan, shi kuma gidansa a zauna ba komai. Hatta kama waƙa sama ya da ita shi ya je irabar da kuɗin nan kaf.
وقال.
To sai i dawo gida, sai i zauna, sai ya ce
الآن استراحت.
Ya ce alhamdulillah, har na ji daɗi a jikina, har na huta, sai yanzu na huta a jikina. Wannan faɗar wannan sai annabi. E, kaga dai kalma ce ƙwaya, in ka ƙirga harafan ba su da yawa, amma wallahi sun fi ƙarfin duk wanda yake faɗin duniyan nan. Wannan aikin sai manzan Allah shine zai ce Allah na istirahatu, ya rabar da su kaf. Ya zo kuma dare ya yi zai kwanta, ya ce to har na fi jin daɗi yanzu, saboda shi na Allah ne, saboda shi rasulun min Allah. Eh, rasuli ne, ba min anfusukum ba ne a san da yake cewa Allah na istirahatu. Wannan sirrinsa ne tsakaninsa da Allah. Wannan mashahidun nasa suna nan, zaka gansu a cikin rayuwarsa na istiraharsa. To ɗan adam baya sako kai a gurin. Yanzu zamansa na kogon Hira nan gurin ya fi jin daɗin zama a nan sama da ko'ina fa. To ka je ka ga gurin ka gani, ka ga taya ɗan adam zai zauna a nan a yanzu. Duk wanda ka ga ya hawo malam, ƙarfinsa ya ƙare fa malam. Ƙafarsa Allah ne san me yake ji a jikin ƙafarsa. To shi ko shugabanmu shekaru 1000, lokacin da muka je da Shehu radiyallahu anhu wajen shekara ta 2000, da muka je gurin aka hau saman wajen aka tsaya, daga inda za a ce yanzu ga dutsen nan kuna ganinsa a gabanku, ba wai hawa muka yi ba, a ƙasa ne. To ina ni da idona na ga gogon buri yana yawo a kai saman nan, irin ƙaton nan mai tafiya a tsaye. To tuno shekara 1000 baya menene a gurin nan? To nan zai je hau zauna, babu motsin wani mahaluki a gurin nan. Zuciyarsa tana jin daɗin munajatinsa da Allah. Wannan mutum ne irin kowa? Yasa kai tsaye ma ya ce inni lastu ka hay'atikum, ya ce wa ayyukum misli, dan an bincike ku a sami irina ba za a samu ba. Alayhi salatu wassalam. Allah ya ki yadda da komai sai bayi su gane cewa shi ba irin kowa ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce alana istarahatu, a yanzu har na huta malam.
ومات ودرعه مرهونة في نفقة إيالي.
Kuma shugaba ya ƙaura ya koma ga Allah, silkensa a lokacin nan yana jingina a wato a cikin wato nafaƙar iyalinsa. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallam wato rayuwarsa tana da abin ban mamaki, tana da ajaibu masu yawa a cikinta, tana da ajaibu masu yawa. Saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallam a lokaci ɗaya abdu ne shi, kuma a lokaci ɗaya sayyidu ne shi, a lokaci ɗaya faƙirun ne, a lokaci ɗaya kuma ganiyun ne.
A lokaci ɗaya Hamidun ne, a lokaci ɗaya Muhammadu ne. Haka yake. To wannan tajalliyatu duk zaka ga irinsu. Ba wai dan babu ba ne, samu ya yi yawa a gurinsa. Ƙwarai, ya yi yawa. To.
نعم. واقتصر من نفقتي وملبسي ومسكني على ما تدعو ضرورته إليه.
To, a rayuwar shugaba, wannan rayuwa da Allah ya rantsuwa da ita, shugaba ya taƙaita a wajen nafaka da kuma wato shine ciyarwa wajen cin abinci da tufafi da wajen zama a bisa abin da iya buƙatarsa ta yanzu da ita yake amfani. Sallallahu alaihi wasallam. Tufafinsa idan aka kawo wannan in ya cire sai ya ba da wannan. Ko kuma in aka kawo sabon ma sai ya bar ta wuyan nasa ya bayar da sabon. Ko in an kawo wannan sai ya cire wannan sai ya bayar. Gobe man an kawo wannan sai ya cire wannan sai ya bayar. Wa maskanihi da gun zama, tun da aka gina gidan nan nasa na Madina, to bai kuma gina gida ba, bai kuma yin wani gida ba, gidansa ɗaya ne tak. Sallallahu alaihi wasallam. Alama tad'u darur ma tad'uhu daruratuhu ilai, a bisa abin da buƙatarsa ce kawai take kiransa zuwa gare shi. In yi amfani da wannan shi ke nan ya wadace shi. Allah alaihi wasallam.
وزهد فيما سواه.
To shine aka faɗa. To a nan gurin akwai hasa'isu na annabi a nan.
نعم.
Shi saboda kaga zatinsa ba irin na kowa ba ne. Wanda guminsa ya fi lu'u-lu'u kyau, guminsa ya fi almuski ƙanshi. Idan ya sa riga, maimakon kai ɗan adam ka sa ta fara dauɗa, to shi sai dai ta ƙara kyau. Idan an kawo ta ba ta ƙanshi, to bari ya sa ta a jikin jikinsa, sai ka ji ƙanshin ta ba iyaka. Saboda haka sabuwar in an kawo ta ita ce tsohuwa, ta wuyan nasa ita ce sabuwar.
نعم. الله.
To yasa aka ce to kai da gumi yake afko maka, ƙura take zubowa a jikinka, duk komai naka i dauɗa, to ya ka canja wani, ya ka saka kuma saboda nazafa, kar ka zauna da dauɗa.
فكان يلبس ما وجده.
Shugaba sai isa abin da ya samu.
فيلبس في الغالب الشملة.
Wani lokacin sai ya sa shamla, bargo mai lulluɓe jiki gaba ɗaya.
والكساء الخشنة.
Wani lokacin kuma isaka bargo mai kauri, shi zai lulluɓe jikinsa da shi.
والبرد الغليظ.
Ko kuma isaka bargo wanda yake mai kauri, shi ma sai ya lulluɓe jikinsa hakan nan.
ويقسم على من حضره أقبية الديباج المخوصة بالذهب.
Idan ya fito da wannan ɗin, ya fito da bargon, ya lulluɓe jikinsa, ko ya ɗauko mayafin mai kaurin nan wanda gefensa an mai can baki, to ya lulluɓe jikinsa da shi, to sai ya ce a shiga a ɗauko aƙabiyatu dibaj, wato ina alkyabbun nan wanda sarakunan duniya ma sai ɗaiɗai ne suke da ita, to irinta wacce aka yi mata ɗamfari da zinari, zinaren jiki ƙwaya ɗaya ma in ka siyar ka yi dukiya, to an yi mata yarfan wannan gwal ɗin. To akwai ran da ya fito da wannan bargon, da aka fito da waɗannan alkyabbun duk gwal ne a jikinsu, walƙiya kawai suke yi. To nan fa iso marabawa, ya ɗauki wannan iba wannan, ɗauka iba wannan, ya ɗauka iba wannan, duk waɗanda suke gun sai da iba su wannan rigar gwal ɗin. Ina wane yake baya na, to shi ma ɗauka a kai masa gida, a ce in ya zo a bashi.
ويرفع لمن لم يحضر.
Wanda kuma baya nan sai ce a kai masa gida.
إذ المباهاة في الملابس والتزين بها ليست من خصال الشرف والجلالة.
To a nan alƙali iya yake cewa to kakka ga mamakin haka, wannan hususiyar manzan Allah ce, hususiyar shugaba ce malam, ba wani wanda zai iya shigowa nan gurin sai manzan Allah. Shi ne Allah ya yi masa kirari. Ya masa kirari da kyauta, ya ba shi arziki, ya faɗa nassan a ƙur'ani ya ce ya wadata shi. To haka ne, domin alfaharereniya a cikin abin ɗaurawa da kuma ado da ita baya cikin tadodi na ɗaukaka.
وهي من سمات النساء.
Shi wannan siffan mata kenan.
والمحمود منها نقاوة الثوب.
Abin da ake so tufafi dai kan mutum ya zauna da dauɗa, dauɗa ba a so.
والتوسط في جنسه.
Da kuma tsakaitawa a cikin jinsinsa. Idan ka san kai ba saraki ba ne, kar ka ɗauko riguna irin na sarakuna ka dinga sawa, saboda kai bai dace da kai ba. Ka ɗauko tufafi irin naka ka saka a jikinka, ya ishe ka.
وكونه لبس مثله.
Da kasancewar wannan shine misalin irin misalin naka.
غير مسقط لمروءة جنسه.
Ba kar kuma ya zama komai kyan kayan, kuma wannan kayan za su sarayar da mutuncinka. To kuma ba a son haka. Ka sa daidai abin da shi Allah ya rubuta za ka saka a irin yanayin da Allah ya ajiye ka. Yanzu a ce kai limami ne, kai babban malami ne, mutane kana karantar da su hadisan annabi, kana biya musu ayoyin alkur'ani, haka kurin wai saboda kayan masu kyau ne a ganka ka sa jesi ka fito, wacce 'yan bal suke yawo da ita. Kaga wata jesi din sai ta sai kayan kama guda 20 ko 30, amma duk da haka mutum ya yi rashin mutunci, tunda ba irin kayansa ba ne waɗannan. Saboda haka kar ya sa su. Yau kar ya sa su. To haka shine kowa ya duba abin da ya dace da shi ya saka.
مما لا يؤدي إلى الشهرة في الطرفين.
Ya daga abin da ba zai bayi zuwa shuhura ba a cikin gefen guda biyu, ko ta ɓangaren saman ko ta ɓangaren ƙasan. Ka sa kayan da ko sarakuna suka ganka suna mamaki, ko kuma ka sa makaskantan kayan da za a ce wa kai na Allah ne. To duk ba haka ake nufi ba. In ka sa iya abin da kawai an san daidai muhallinka kenan ka saka.
وقد ذم الشرع ذلك.
Domin shari'a ta zargi wancananka.
وغاية الفخر فيه في العادة عند الناس إنما يعود إلى الفخر بكثرة الموجود.
Yau wato kawai abin da ake magana, matuƙar alfahari a cikin al'ada a gurin mutane yana komawa ne zuwa alfahari da yawan abin da yake na samu a hannunka
ووفور الحال.
Da cikar hali.
وكذلك التباهي بجودة المسكن وسعة المنزل.
Haka nan kuma yin alfahari da kyan gida da kuma yalwar gidan.
وتكسير آلاته.
Da yawaita kayan alatu na gidan.
وخدمه.
Da kuma hadiman gidan.
ومركوباته.
Da manya-manyan motocin gidan, duk ba shine muradi ba. Duk ba shine muradi ba.
ومن ملك الأرض.
Wanda ko ya mallaki ƙasa.
وجبي إليه ما فيها.
Aka kawo abin da yake cikin ƙasar izuwa gare shi.
وترك ذلك زهدا وتنزها.
Ya bar wannan ɗin saboda gudun duniya da kuma tsarkaka ga barin duniya.
وهو حائز لفضيلة المالية.
To wannan shine ita tattarar da daraja ta dukiya.
وما لكل الفخر بهذه الخصلة.
Wannan shine ya mallaki alfahari da wannan ɗabi'a.
إن كانت فضيلة.
In ta kasance wannan daraja ce.
زائد عليها في الفخر.
Wacce take ƙaruwa a kanta a cikin alfahari.
ومؤرق في المدح.
Wacce take ƙayatarwa a cikin yabo.
بإضرابه عنها.
Ta hanyar kau da kansa gabarinta. Ya kai isa kayan da ba za a yi gasa da shi ba, ko ya hau motar da ba za a yi gasa da shi ba, amma ya tsaya a iya gwargwadon abin da Allah ya bashi.
وزهده في فانيها.
Da kuma gudunsa a cikin abin da yake ƙararranta ne. Duk wani kayan alatu na duniya to ƙarewa zai yi, ƙarewa zai yi. Ko me tufafi ne, mota ce, tufafi, baka ji shugaba ba idan zai sa sababbin kaya sai ka ji yana cewa kai wannan tufafi tsimma za ka zama fa wayab kallahu, amma Allah ne wanzaje, da haka ba da kai nake alfahari ba. Kayan ma sai ya yi musu wa'azi, ce tsimma za ka zama wayab kallahu, Allah kuma shi ne zai wanzu. To shi ne fani kenan. In mota ce haka ne, idan ka mun fita da Alhaji Rabi wani lokaci sai ka ga in mun wuce irin gidajen da za a ce sanda aka yi su ana buga misali da su, amma yanzu zamani ya hau kansu, ba rushe su aka yi ba, ba komai ba, amma sun dawo sai ka ce gidan kurkuku, ba ma a kwatance da su, ba ma kamar ma babu su a gurin ma. Kuma shi mai su mai gidan ya ƙare gaba ɗaya. Shine nan wata kissa ta Shehu radiyallahu anhu, wani bawan Allah ya zo ya ce a je gidansa za a yi. To da aka je, shehi ya ga irin kayan alatin da ya zuba a gidan nan, ya ce haba Alhaji wani, yanzu shi wannan al'amari wannan abu bai yawa ba. To yake da aka yi ta maganganu, ya ce to shi irin wannan gida idan an yi shi ba shi ne abin duba ba, abu Allah a gidan. To shehi ya taima wa'azi, ya ta wa'azi, ya ta wa'azi. To malam, saboda shu'umancin zamani, ran nan ina tafiya na gamu da bawan Allah nan, billahi lazi ba gidan ba, shi kansa zamani ya ruguje shi. Malam ya dawo ba motan ma babu, a ƙasa ma yake yawo, abubuwa sun tafi sun ƙare ma. To fani ha kenan, fani ha, ƙarewa wannan abin zai yi, ko kai ka ƙare ka bar shi, ko shi ya ƙare ya baka, dole sai an yi ɗaya. Ƙwarai, ai tattila ma kuɗin, Ubangiji ya ce amma lokacin mutuwa ka yayi, ya za a yi kenan? Kai ta tarawa sun cika, amma Allah ya ce saura kwana 2. Duk duniya kuma ba wanda zai ce a kai ka kwana na uku. To abin tsoron na Allah kenan. Ko kuma an tila kuɗin an cika su sun cika, ya ce to lafiya ke kuma taho, to kai ta fama da asibiti ya ishe ka. To duk ayoyin Allah ne, ba yadda Allah bai iya ba. To shine nan alƙali ya nuni da wannan wa zuhudihi fi faniha, da yadda zai gudu a cikin abin da dama ƙararre ne malam.
وبذلها في مزانها.
Yanzu za a iya ɗauko maka hotonka a nuna ma ga ka kai ne, amma rigar jikinka ko a tunanin a mafarki ba za ka tuno sanda ka yi ta ba, saboda tana cikin faniha. To kai ma wata ran haka za ka zama, za ka ƙare daga duniya ba a yi ka ba, kaman ba a yi ka ba. Da kuma ba da ita a cikin guraren da ake mazatatta.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما الخصال المكتسبة
Amma tadodi ababan waɗanda ake tsururinsu
من الأخلاق الحميدة
na daga tadodi kyawawa
والآداب الشريفة.
Da kuma to yanzu an koma alhisalul muqtasaba, ɗabi'o'i masu kyau Waɗanda in kana da su za a yaba maka, to da kuma ladubba maɗaukaka.
نعم. التي اتفق جميع العقلاء على تفضيل صاحبها.
Wanda duk baki ɗayan masu hankali suka ittifaƙi a bisa fifita ma'abocin waɗannan ɗabi'o'i.
وتعظيم المتصف بالخلق الواحد منها.
Sannan kuma suke girmama, aka haɗu akan girmama wanda siffanta da ɗabi'a ko da ɗaya ce a ciki.
فضلا عما فوقه.
Ballantana wanda yake da ɗabi'a biyu ko uku.
وأثنى الشرع على جميعها.
Sannan shari'a, shari'u yayyabo a kan dukkan waɗannan ɗabi'o'i.
وأمر بها.
Kuma ya yi umarni da a dinga aiki da su.
ووعد السعادة الدائمة للمتخلق بها.
Ya yi alkawarin arziki dawwamamme ga wanda ya ɗabi'antu da ita, kamar baiwa. Manzo Allah ya ce kullum sai mala'ika ya sauka. Idan sai ɗaya ya ce Allahumma aɗi mumfiƙan khalafan.
الله.
Duk wanda yake ciyarwa yake bayarwa, ya Allah ka ninninka abin da yake bayarwa ka dawo masa da shi. Shi kuma ɗayan sai ce Allahumma aɗi mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda baya bayarwa ka bashi asara. To haka ne. To ciyarwa arziki ne daga Allah. Ɗiban dukiya ka bayar ba shi yake ƙarar da dukiya ba, bari ma dai shi ne abin da yake ƙaro arziki mai yawa. Yasa ko a harkar yasar rijiya Allah ya nuna wa mutane wannan. Kaga idan ana son rijiya ta kawo ruwa da yawa, ai ba zuwa ake a kirawo masu kuran ruwa ita tattalawa a ciki ba. A ba wannan ba zai ƙara mata ruwa ba, kafewa ma za ta kuma yi. Abin da za a yi na cikin za a yi ta kwashewa har sai an dawo ba ko ɗaya a ciki, da a kwashe ta sai a rufe ta, gobe a dawo a kallo. Sai a ga ta kuma cika, ta cika, ta cika. To kamar haka ne kai ma ake gaya ma, na hannun naka ka dinga bayarwa, Allah zai dawo maka da shi.
ووصف بعضها بأنه من أجزاء النبوة.
Wasu ma daga cikin tadodin masu kyau, Ubangiji ya siffanta su da cewa suna daga wani yanki na annabta.
وهي المسماة بحسن الخلق.
Su ne waɗanda ake kiransu kyawawan ɗabi'o'i.
وهو الاعتدال في قوى النفس وأوصافها.
Shi ne samun daidaito a cikin ƙarfin nafsu, a daidaita mata zama, ba da nafsu ta yanke hukunci ka hau kai ba, a ka dinga tuhumarta. Ka dinga tuhumar duk abin da bayan Allah nan suke, mujahadan nafsu ce. Mujahada ce da nafsinsu.
والتوسط فيها.
Da kuma tsakaitawa a cikinta.
دون الميل إلى منحرف أطرافها.
Ba tare da karkata zuwa wato abin da yake mai juyawa na daga gefenta ba, ko gefen zarcewa da yawa, ko kuma ɓangaren sakaci. Zuciyarka ta yanke maka ai kai na Allah ne, duk gaba ɗin dukiyar taka ka rabar da ita, ba haka ake nufi ba. Ko kuma a'a, yanzu talauci zaka jawo kanka, su su je su nema mana, saboda haka ka sisun kwabo ba wanda zaka bawa, kaga nan duk ba kai daidai ba, ka zo tsakiya ka tsaya.
فجميعها قد كانت خلق نبينا صلى الله عليه وسلم.
To duk waɗannan ɗabi'o'i baki ɗayansu su ne ɗabi'o'in manzan Allah.
على الانتهاء في كمالها.
Sannan kuma kowace ɗabi'ar shi shugaba ya kai ƙarshen bangon ƙarshe a cikinta, a cikin ɓangaren kamalarta. Duk wanda ka sani mai kyauta a duniya, kowa da iya fasanta ɗin da ya ɗauka. A cikin 100 wani ya ɗau biyu, wani ya ɗau uku, sai a kuma dawowa wani biyun ya sake ɗauka, wani uku, da kyar za a samu wanda zai je huɗu, wani ya je biyar. Shugaba ne in ya tsaya a gurin sai a ga kunamar ta da ƙarshe.
الله.
Ma'ana an je ƙarshen kyauta kenan, sallallahu alaihi wasallam.
والاعتدال إلى غايتها.
Da kuma daidaito zuwa matuƙa ta.
حتى أثنى الله عليه بذلك.
Har Ubangiji ya masa kirari da wancananka.
فقال تعالى:
Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce:
وإنك لعلى خلق عظيم.
Ya shugaba, tabbas waɗannan huluku, kyawawan ɗabi'o'in nan, kana kansu kana tafiya ne, su kansu ta ƙasanka suke, kai ne a samansu. Ƙwarai, sa aka ce kansa ta'abirin nan da Allah ya yi, a kalle shi a kuma kallonsa. Wannan bayanin wa'innaka la'ala khuluqin, su khuluqu ɗin su ne kujerarka, kai ka zauna a kansu. Kyawawan ɗabi'o'in fa kuma in jiwa in ji Allah. To.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce:
كان خلقه القرآن.
Ta ce ai ɗabi'o'in annabi ƙur'ani ne kawai.
يرضى برداه.
Shi yake in alƙur'ani ya yadda, shi ma annabi ya yadda.
ويسخط بسخطه.
In ƙur'ani bai yadda ba, manzan Allah shi ma bai yadda ba.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.
Ne da Allah ya aiko ni, to na zo ne don in cika manyan ɗabi'o'i. Ma'ana da ya zo kuma ya cika. Bayyanarsa alama ce dukkanin wata kamala ta cika. A samu wani mutum mai kyan siffa da ya kai kamarsa ba za a samu ba, saboda khatimu ya zo ai. Mai juriya kamarsa ba za a samu ba, saboda an yi hatama juriya da zuwan manzan Allah. Mai gaskiya za a samu kamarsa ba za a samu ba, saboda da shi aka yi hatamu a cikin duniyar gaskiya. Hakanan sadaukantaka, hakanan ilimi, hakanan kaifin basira, hakanan iya zama da mutane, duk kowanne haka ne. Sallallahu alaihi wasallama.
قال أنس: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا.
Sayyidina Anas ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance a hasanan nasu khuluqan, duk duniya ba wanda ya kai shi kyan ɗabi'a.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه مثله.
Shi ma Sayyidina Ali an tambaye shi ya kake ganin siffar ɗabi'o'in annabi, ya ce duk duniya ba wanda ya kai kyan ɗabi'an manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
وكان فيما ذكره المحققون مجبولا عليها في أصل خلقته.
To kuma abin da su mahaƙiƙai suke faɗa, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama da wannan ɗabi'o'in da su Allah ya halicce shi. Shi Allah ya halicce shi.
وأول فطرته.
Tun farkon ƙagarsa haka Allah ya ƙage shi.
لم تحصل له باكتساب ولا ريادة.
Ba da tsorori ya koyi haka ba, ba da wahalshe da kansa, dama a haka Allah ya yi shi.
إلا بجود إلهي.
Wannan kyauta ce kawai ta Allah.
وخصوصية ربانية.
Khususiya ce rabbaniya. Ƙwarai.
وهكذا لسائر الأنبياء.
To haka nan kuma sauran 'yan uwansa annabawa, su ma za ka samu saboda suna cikin da'iratun nubuwa, kuma wannan fitila ce wacce hasken annabi ne a cikinta. To saboda haka su ma haka 'yan uwansa annabawa suke mala.
ومن طال أسيرهم منذ صباهم إلى مبعثهم حقق ذلك.
Duk wanda ya karanci da tadodinsu tun lokacin tasowarsu zai ga haka dukkanin waɗannan bayin Allah. Dama ai al'adar Ubangiji ce, ba ma a cikin annabawa ba, ko a cikin mutanen kirki za ka samu wane na Allah ne, waliyi ne. To in ka je ka bibiyi rayuwar tasowarsa, za ka ga tun a tasowar tasa Allah ya saka wata alama kan cewa wannan ɗin nan zai zama wani abu a nan gaba. Haka ne. Haka yake. Ba za a samu lalataccen mutum fajiri a sharari kuma sannan sai a gan shi kuma ya dawo sai kaɗan.
Sai illan nadirul qalilu. To amma wanda yake zai zama irin wannan kamar annabawa, sai kaga kyawawan ɗabi'o'i ne da su. To duka kuma hasken manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam.
كما عرف من حال عيسى وموسى.
Kamar yadda aka sani daga halin Annabi Isa da Annabi Musa.
ويحيى وسليمان.
Da Annabi Yahaya da Annabi Sulaiman.
وغيرهم عليهم السلام.
Da waɗansunsu, Allah ya ƙara aminci gare su.
بل غرزت فيهم هذه الأخلاق في الجبلة.
Bari dai an kafa wannan ɗabi'o'i a cikin kwaɓin halittarsu tun asalin halittarsu, dama haka suke.
وأودعوا العلم والحكمة في الفطرة.
An faɗa a ƙisar Annabi Musa, yana kiwo, wata akuya sai ta zabura ibita, tana ganinsa kuma tana ƙara gudu. To da ya kama ta sai ya ɗora ta a wuya. Ah, to ya nabi Allah, ya zaka ɗora ta a wuya? Sai ya ce ai shi wannan gudun da ta yi ba na laifinta ba ne, ni ne ta tsoro na take ji ta yi wannan gudun. Haka in na jawo ta a ƙasa na zalunce ta, sai dai in ɗauko ta tunda ni na sa ta ta yi wannan gudun. Ai ya ɗauko ta ya kawo ta cikin ‘yan uwanta. Dabbobi ma sai a yi musu adalci malam. To ya kuma ɗan adam, ko masu mulki za ku bari ana wulaƙanta ɗan adam, ana keta musu alfarma? Yanzu kwanakin nan al'amura sun yi tsamari, ba ta abinci ake ba, gudun rai ake yi. A gani wasu suna nan sun tashi sun gudu daga garinsu, sun danna sun yi hanyar Gombe a ƙafa daga cikin Bauchi. Ko ɗazu na gani a cikin kafar yaɗa labarai. To yanzu ka duba fitsarin da annabawa suka zo da shi, dabba ma ba za a cuce ta ba. To taya ku masu mulki kuke bari ɗan adam yake faɗawa cikin bala'in da ba zai iya da shi ba? To saboda haka muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, kuma mu yi addu'a na yadda kafiran nan suka tada ƙayar baya akan yaƙi da addinin manzan Allah. Allah ka nuna musu ayaka, Allah ka hallaka su. Wannan ƙasa ta Iran Allah ya taimaka mata, Allah ya kunyata kafiran nan, duk munafukan musulmi Allah ya kunyata su, waɗanda ake fakewa da su ake wa addinin Annabi zagon ƙasa. Allah yi mana maganinsu, Allah kawo mana mafita, Allah ya saka wa Shehu Ali Harazimi da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa jagoranci, Allah kuma ya zaunar da mu lafiya, albarkan manzan Allah. Wannan bala'i da ake tayawa wannan ƙasa tamu, Allah ka ɗauke mana, Allah ka hutar da musulmi, Allah ka hutar da musulmi. Khalifa ya addu'a jiya, duk wanda zai zama rayuwarsa tana barazana ga rayuwar al'umma, ya Allah ka kashe shi. Wanda kuma rayuwarsa za ta zama wa bayan Allah alkhairi, ya Allah ka raya shi. Duk wanda zai zama sanadiyar bala'in nan da ake fadawa, jami'in tsaro ya girka da gudu saboda harkokin shige da fice na munafunci. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Kuma mun yi rashi mai sunan mahaifina Muhammad Kabir, wanda da'iman shi a nan yake zama baya, a dukawa yake. Duka galibin wato kilif ɗin bidiyoyi in an duba za a gan shi da yawa baya da cewa rashin lafiyar da ta kama shi ya kwanaki bai zo ba. To da'iman namu ne na nan, kuma jiya Allah ya karɓe shi. To Allah ya gafarta masa. Akwai ɗan uwa Man Sadiku na mashi ko shi ma rasu, mahaifiyarsa ce ta rasu ko, Allah ya gafarta mata. To duka Allah ya gafarta musu. Wannan Muhammadu Kabiru Allah ya gafarta masa. Sharu abin nan shi ma Muktar shi ma ba shi da lafiya, masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Akwai walidi dan wajen Alhaji Abdulkadir ba shi da lafiya, ya ƙone, shi ma Allah ya ba shi lafiya. To dukkan al'ummar musulmi da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.